Daidai lokacin da al'umma da dama ke faɗi tashi wurin ganin sun samu haihuwa ba su samu ba, sai gashi wasu kuma idan suka haifa yadda abin da suka haifan suke a juji. Kaico, in dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, kuna ganin yadda muke kawo muku rahotanni daban-daban yadda wasu marasa tsoron Allah ke haifan 'ya'ya suna yadda su. To a safiyar Laraban da ta gabata, al'umman Gumi Road da ke unguwan Dusa su ma sun tashi da wani abin iftila'i, inda wata wacce ba a san kowace ce ba ta haifa zankaɗaɗɗiyar ɗiyarta mace kuma ta yadda ita a cikin wani kango. To shirin Gari Ya Waye ya garzaya domin gani da ido. Isar mu ke da wuya muka fara jin ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka tsinci wannan jaririya a kango. Ga kuma yadda zanta tamu da ita ta kasance.
Aisha Umar. Abin da ya faru, ma'aifiyarmu ta rasu a nan. Mun taho aikin addu'a bakwai yau, sai wani yaro namu ya ce fitsari zai yi. To yaro ma bai cika lafiya hakan nan ba na kai. Ya ɗauki buta ya je zaga zai fitsari, sai ya je tar da wannan baiwa Allah an dukunkuno ta a siket irin na 'yan mata. Sai ya dawo ya ce akwai yaro, sai mazan da ke kofan gida suka bi shi, suka je suka gani. Sai suka kira mu, mu mata, mace ta ɗauka. Muka zo muka wanke yarinya cikin jini ga ma'aifa, muka yanke cibi, muka mata wanka. Muka sa mata kaya. Aka nemi hukuma, mai anguwa ya zo, kuma an neme ku, gashi kun zo. Ni kuma ina neman alfarma a bani ita.
To ina a ganin kewa ya ije wannan yaron ne?
Wallahi ba mu sani ba, wannan sani sai Allah.
To me kike gani yake kawo irin wannan matsalolin na yadda jarirai a irin wannan?
Wannan rashin imani ne da rashin tarbiyya na 'ya'yanmu da Allah ya kawo mu na yanzu.
To mama, abin da ya faru kamar misalin ƙarfe nawa ne wannan abu ya faru?
To mun dai mun zo mun ganta kamar 7:30. Wannan yaro ya zaga zai fitsari, tunda akwai mata da yawa a cikin gida, shi ba mai lahiya bai ɗauki buta ya zaga nan baya.
To yanzu ya za ku yi da wannan jaririn?
To ni dai ina neman a bani ita.
To kun bi matakan da ya kamata ku bi na cewa an duba lafiyanta, an yi komai da komai?
Eh, to yanzu dai za mu dai abinda za a fara yi ma ɗayan an haife shi, shi muka yi mata. Mun wanke ta, mun yanke mata cibi, mun wanke ta, mun sa mata sutura. Mun kuma nemi mai anguwa ya zo ya ganta. Sarki ya turo wakilin shi, an zo an gani. Yanzu muna ƙoƙarin zuwa asibiti, aka ce kana zuwa.
A matsayinki na uwa, kina ganin daga lokacin da aka haifi wannan yarinya zuwa lokacin da aka tsince ta ya ɗauki kamar sa'o'i nawa?
Wannan aihuwar na asuba ne.
Kina ganin kamar da asuba kenan aka haife Ina a matsayinki na uwa, wani kira zaki ga wato waɗanda ke haifan jarirai suna yarda su haka?
Asuba aka haife ta. Zan gaya musu su ji tsoron Allah. Duk abin da kake yi, akwai ranar da zaka wayi gari a hannun Ubangiji, ba gudu ba ja da baya. Wannan abin da suke suna jaza ma kansu, suna zaza mana mu da muke da rayuwa. Bai da kyau. In har Allah ya baka kaddara ce ta hau kanka irin wannan, to ka goya ko kuma kakka yada, ka kai ma masu buƙata. Ai akwai gidan gwamnatin da ake kai irin wa'annan bayin Allah. In ba za ka iya goya ba, sai ka kai musu. Amma yada irin wannan bai da kyau har ga Allah.
Kuma a ganin ki a wurin nan aka haifi yarinya?
A'a, ba ana aka haife ta ba, an dai kawo ta ne da niyan a yada ta.
To amma ya yanayin lafiyan jaririn?
Eh, lahiyar talau, tunda mun wanke ta da dukan bata samu kuka ba saboda sanyin waje. Amma muka sa mata ruwa mai dumi, ta yi har ma ba hayanta ya fito, ta yi kukan kuma.
Sunana Suleiman Ali. Wallahi da safe ne, yau ne 7 ɗin mamana da Allah ya sa ta rasu. So da safe kuma wani ya je ɗahara ɗan lungu, sai ya tsinci jaririya, sai muka zo muka ga jaririya, wata yarinya ta zo ta yadda jaririya, sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ba abin da ya wuce addu'a, Allah ya shirya wanda ya yi, in kuma ba mai shirya wani, Allah shi ya san yadda zai yi shi. Eh, wannan ita yayana ne, kuma na san ta, na san waye ita, na san za ta iya insha Allah. So shi yasa ita kuma da aka ce tana da buƙata, sai muka ce to abin mata. So ita ce to ta sa ma sunan mahaifiyarmu da ta rasu.
Daga bisani ne muka ji ta bakin mai unguwan da ke kula da wannan layi, shi ma ya nuna mana bakin cikinsa game da irin wannan matsaloli da ke faruwa na haihuwan 'ya'ya ana yadda su.
Mai anguwa Isiyaku Shehu, nan unguwan Dosa, layin Abubakar Gumi Road. Wannan abu abin bakin ciki ne da mun tashi da rashin jin daɗi akan irin wannan abubuwan da ya faru. Muna jin takaicin irin wannan abubuwan da yake faruwa. Kuma Allah tona asirin masu yin wannan abu. Mutum daraja gare shi. Bai kamata a ce ana haifar irin yara irin wannan ana watsar da su. Mu ba ma jin daɗin wannan abu, mu shugabanni. Kana zaune a cikin gidanka a zuwa ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. In dai ba na alheri bane, ba daɗi a wannan. Tunda wannan abun ba alheri bane.
Wani matakai kuka ɗauka a matsayin ku na masu unguwanni, duba da cewa ta ce tana so?
To yanzu matakin da muka ɗauka yanzu, da na kira sarki na yana Abuja, sai na ya turo min sakatare shi shine muka zo nan tare. Matakan da za a ɗauka yanzu ne za a ɗauki matakan da za a yi, tun ta ce tana so. Yanzu abin da za mu tashi da shi yanzu, asibiti za mu je, sai a auna yarinyar, a duba a ga lafiyanta, kafin mu wuce wajen DVO da shauransu, a je a rubuce a ba ta daman da tunda ta ce tana son yarinya, yadda za ta riƙe yarinya.
Baba, sai wani abu ya sa wanda ta yarda jaririyar nan ta dawo ta ce tana son kayanta. Daga baya wani mataki za ku ɗauka?
A'a, mu mun san matakan da za mu ɗauka. Za mu ɗauki mataki ne na ladabtar da ita da ta zo ta wulaƙanta wannan yarinya haka. Kafin ko za a ce za a bata wannan yarinya, sai an ɗauki mataki a kai na ladabtar da ita, saboda ta yi abin da ya saba mu shari'a, ba daidai ne ba. Shine abin da za mu ɗauka kenan.
To da fatan waɗanda ke aikata wannan mummunan hali za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.